Zazzafar rigima ta ɓarke bayan sakin Malam Lawan Triumph a jihar Kano. Lallai ɗaliban Abdul ko mu ce mabiya bayansa wanda suke tare da shi sun fusata. Akwai abubuwa masu rikirkitarwa wanda za ku sani a wannan bidiyon namu. Babu shakka bayan sakin Malam Lawan Triumph da hukumar Shura ta kira sa domin tattaunawa da shi bisa ga irin zarge-zargen da ke kansa, inda aka kai ƙararraki gidan gwamnati na cewa yana gabatar da majalisinsa wa ɗalibansa ba yadda addinin Musulunci ya sanya ba, ko mu ce yana ƙetare ƙa'idodi na addinin Musulunci a cikin koyarwar tasa, kamar yadda suka bayyana irin zarge-zargen da suke masa. Wanda ita ko wannan hukuma ta gayyaci Malam Lawan Triumph domin ya zo ya faɗi dalilansa ko ya kare kansa bisa ga irin zarge-zarge da kuma wasu abubuwan da ake ganin cewa ya faɗa wanda ba su dace ba. Bayan wannan kira da aka yi wa Malam Lawan Triumph, sai ko Malam Lawan Triumph ya zo domin ba da amsosin abubuwan da suka faru. Wato masu kallo, a wannan bidiyon namu muna ɗauke da abubuwa da maganganu da za su yi matuƙar baku mamaki akan abubuwan da suka faru akan wannan al'amari. Amma abin da za mu so shine don Allah ku daure ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine yake ba mu ƙwarin gwiwa na kawo muku duk wani labari da ɗumi-ɗuminsa ba tare da ya huce ba. Ku kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, za ku ji yadda gagarumar rigima ta kunno kai a jihar Kano bayan da Malam Lawan Triumph ya zo ya amsa tambayoyinsa, sannan ya tafi salin alin, ba a kama sa an kulle sa ba kamar yadda waɗanda suka kai ƙararsa suke so a yi, kamar kuma yadda aka yi wa wani tsohon malami tun a gwamnatin baya mai suna Abdul Kabara, inda aka gabatar da muƙabala da shi, wanda aka kai shi ƙasa har ta kai ga yana gidan yari, wato gidan gyaran hali a kulle, wanda a yanzu wata rigima ta kunno kai mai girman gaske akan wannan abu da ya faru bayan sakin Malam Lawan Triumph kenan. Lalle maganganu da kuma rigimar da ta kunno kai sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin yadda wannan rigima ta kunno kai, babu shakka rigima ce wadda za ta kawo tashin tashina da kuma tashin hankali a jihar Kano. Bayan sakin Malam Lawan Triumph, wanda dama ba kama su aka yi ba, gayyata ce aka tura masa ta kai gayyata, kamar yadda ya zama nan a ƙungiyance Majalisar Shura ta tura masa takardar gayyata domin gayyatarsa bisa ga irin zarge-zargen da suke kansa, wanda wasu daga cikin jam'iyya ko mu ce masu bin layin Tijjaniya suka kai kokensu gidan gwamnati dangane da yadda yake koyarwarsa, a faɗarsu cewa yana taɓa jalabi na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda duk wani musulmi ba zai taɓa so ba kuma ba zai taɓa jin daɗi a ce wani, ko da a ce ma ba musulmi ba, ya taɓa wata kima ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma, balantana a kai ga shugaban kowa wanda shine fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lalle babu shakka duk wani wanda ya ji wannan labarin abin da ke faruwa, lalle sai ransa ya yi matuƙar ɓaci. Amma da ya zamana an zauna an tattauna da shi, sannan kuma an biya bidiyoyin nasa da ake tunanin cewa ko mu ce ake zarginsa da cewa ya yi wannan ɓatanci, sai aka ga a'a, an samu kuskuren fahimta ne, kamar yadda ya bayyana bayan zuwa da ya kare kansa tare da ɗauko littattafai da kawo hujjojinsa akan abubuwan da ya faɗa. Sannan kuma Malam Lawan Triumph ya tabbatar wa mutane da cewa babu wani abu da ya faɗa domin saɓawa magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma sukar wani daga cikin ahalinsa ma, balantana ya kai ga kansa. Wannan laifi ne wanda baya so a ce an yi sama a duniya, balantana a ce shi ya yi sa da kansa. Wato babu shakka bayan tattaunawa da aka yi da shi, ya bayyana cewa wato yana mai bawa waɗanda suka yi mai gurguwar fahimta ko ya ce bahaguwar fahimta akan irin maganganunsa, domin duk wani abu da ya soka ya kore shi ne ga fiyayyen halitta. Sannan kuma ya ce ba zai yafe waɗanda suka ƙirƙiri wannan magana suka juya ta ba domin ra'ayin kansu, don su ga sun musguna masa ko kuma sun jefa shi a cikin wani hali. Kamar yadda kuke ji da gani, haka ya dinga maganganu iri-iri, wanda daga ƙarshe ya kawo hujjoji masu ƙarfin gaske da ya kare kansa, wanda babu yadda aka iya, aka ce Malam Lawan Triumph ya kama gabansa ya ci gaba da koyarwa kamar yadda yake yi, sai dai an roƙe shi da wasu maganganun idan dai har za su iya kawo ruɗani a cikin al'umma, za a iya haƙura da furta su, domin mutane ƙiris suke jira, wani ƙiris yake jira ya ga laifinka.
Bayan sakin Malam Lawan Triumph da zuwa gidansa, tuni rigima ta kunno kai a jihar Kano, inda tsofaffi da kuma sababbin Malam Abdul suka tada rigimar gaske wa gwamnan jihar Kano, inda wani daga cikinsu ya fito yake bayyana cewa wato babu shakka ba za a taɓa zaman lafiya a jihar Kano ba in dai ko ba a saki Malam Abdul ba kamar yadda aka saki Malam Lawan Triumph. Sannan ya bayyana wa gwamnatin jihar Kano bidiyo ya yi kai tsaye. Rashin lokaci da kuma rashin wannan shine dalilin da yasa ba mu samu mun wallafa muku bidiyon nasa ba, inda ya bayyana cewa wallahi tallahi ba za a taɓa zaman lafiya a jihar Kano ba in dai ba a saki Malam Abdul ba. Idan ko ba haka ba, za su je har bursin ɗin da aka kulle sa su ɓalle ta su fito da shi, suna ba wa gwamnatin jihar Kano umarni da lalle lalle sai ta sake shi. Wato babu shakka wannan ba ƙaramin al'amari ba ne da ya kunno kai a jihar Kano, wanda babu abin da za a ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma fa gwamnati ta fi ƙarfin kowa, wannan shine abin da ya kamata su fara sakawa a ransu kenan. Sannan kuma Abba Gida Gida ba shine wanda ya kulle Abdul ba, ko mu ce ya ɗaure sa, kotu ce ta ɗaure sa. Hasali ma Abba Gida Gida ba shine wanda yake jagorantar jihar Kano a lokacin da aka yanke wa Abdul hukunci ba, duk da cewa hukunci ne wanda aka yanke sa a bainan nasi, domin duk wani bidiyo ba wani wanda daga cikin ɗaliban nasa bai gani ba, yadda ya kasa kare kansa a yayin da ake muƙabala da shi, irin maganganun da yake yi a cikin majalisinsa ya kasa kawo hujjojin da zai kare kansa akan waɗannan maganganu. Wannan shine maƙasudu kuma jigo na kama sa, domin hukuncin da ya kamata a yanke masa ma hukunci ne na kisa, kamar yadda malamanmu na addinin Musulunci suke bayyanawa. To Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace ya kuma sa mu cika da imani, amin summa amin. Duk wannan dambaruwa da ke faruwa, insha Allahu a wannan tashar ta mai albarka za mu na zuwa domin sanar da ku akan abubuwan da suke faruwa domin cire muku wasu wasi. Kar dai ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin za ku dinga samun ayyukanmu masu inganci da zarar mun ɗaura su.